Abubuwan yadda suke bambancin su. Misali na farko muka ce yajurru alhisanu al'ajalata, doki yana jan amalanke, doki yana jan amalanke. Kun ga alhisanu shine fa'ilun, al'ajalata shine maf'ulun bihi. Sai misali na biyu, qadafa al-gulamu az-zaharata, yaro ya tsinko fure. Na azzaharata ne, mun samu kuskure muka sa zahawata, azzaharata ne. Yaro ya tsinko fure, al-gulamu fa'ilun, azzaharata maf'ulun bihi. Rabadat Fatimatul jadiya, Fatima ta daure aljadiya. To mu a nan ina jin muna kiran ta barewa, nau'i ne daga cikin dabbobi. To Fatima ita ce fa'ilun, aljadiya maf'ulun bihi. Yasqil gulamu az-zar'a, yaro yana baiwa shuka ruwa. Kun ga al-gulamu fa'ilun, az-zar'a maf'ulun bihi. Sa'annan qazafal la'ibul kurra, ɗan wasa ya shura ƙwallo, ya harba ƙwallo. Kun ga qazafa fa'ilun, fi'lu madin, al-la'ibu fa'ilun, al-kurra maf'ulun bihi. Sai habasa ash-shurtiyyu lissa, ash-shurtiyyu maf'ul fa'ilun, al-lissa maf'ulun bihi. To yanzu za mu duba mu ga menene awo tsakanin waɗannan abubuwan, annata'ij, wato result kenan a cikin awon da muka yi yanzu. Wancan ne za mu fahimci abin da muka duba a baya. Aka ce arafna mimma maza, mun riga mun sani a tun karatunmu na baya akan abin da ya shafi fa'ilun, menene fa'ilun ko menene maf'ulun bihi. Wa na'rifu min ta'ammul al-amthilati sabiqa, kuma mun sani daga misalan da suka gabata yanzu ma ya aci abin da zai biyo baya, za mu ga cewa shine natija, shine sakamako daga cikin abin misalan da muka kawo. Na farko, anna kulla fa'ilun wa kulla maf'ulun bihi ismun. Za mu ga cewa dukkan fa'il da kuma maf'ulun bihi dukkan su suna ne. Misali, alhisanu suna ne, kuma al'ajalata shi ma suna ne. Alhisanu doki, al'ajalata amalanke, dukkan su sunaye ne. Kaga mun gano cewa dukkan fa'il da maf'ulun bihi suna ne. Sai na biyu, annal fa'il huwa allazi sadara anhu al-fi'lu. Mun gano cewa kuma fa'il wanda yake fa'ili shine wanda aiki ya gangaro daga wurin shi. Huwa allazi sadara anhu al-fi'l shine wanda aikin ya gangaro daga wurin shi. Misali, yajurru al-hisanu al-ajalata, doki yana jan amalanke. Ai al-hisanu doki shine wanda ya aikin da haka daga gare shi aiki ya gangaro. Na uku, annal maf'ulu bihi huwa allazi waqa alaihi al-fi'l. Ko mun fahimci cewa maf'ulun bihi shine wanda aiki ya afka ma. Kamar yanzu mu ce al'ajalata, saboda ita aka janyo. Kun ga yanzu al'ajalata ita ce maf'ulun bihi saboda ita aiki ya faɗa ma, ita aka janyo. Sai na huɗu, za mu gano cewa annal fa'il akhiruhu marfu'un. Za mu ga cewa fa'il ƙarshen shi yana ƙarewa da raf'a, kamar inda muka ce yajurru alhisanu. Kun ga ƙarshen sa ya ƙare da me? Da raf'a. Saboda haka mun fahimci cewa cikin abin da ake kira fa'ili, to ƙarshen shi yana kasancewa da raf'a. Na shida, anal maf'ulu bihi akhiruhu mansubun. Kuma mun gane cewa shi maf'ulun bihi ƙarshen shi suna, ƙarshen shi yana ƙarewa da nasba, wato fataha sama, kamar inda muka ce yajurru alhisanu al'ajalata. Kun ga al'ajalata ai ƙarshen shi nasba ne, kasancewar shi a maf'ulun bihi ne. A cikin wannan awon da muka yi tsakanin fa'il da kuma maf'ulun bihi, ka fahimci cewa fa'il da kuma maf'ulun bihi dukansu suna ne. Sa'annan ka fahimci cewa shi fa'il shi ne wanda ya aikata aiki, sa'annan shi kuma maf'ulun bihi shi ne wanda aikin ya afka a kan shi. Sa'annan ka fahimci cewa shi fa'ili ƙarshen shi yana ƙarewa da raf'a, sa'annan kuma ka fahimci cewa shi maf'ulun bihi ƙarshen shi yana ƙarewa da nasba. Saboda haka a duk inda ka gan shi a cikin Larabci, ta haka za ka karanta shi, ko da wasullan, ko da rubutun baya da wasulla.
سبحان الله والحمد لله.
A cikin wannan darasin za mu yi magana ne akan al-mubtada da kuma al-khabar.
Wato al-mubtada'u wal khabar. Za mu duba mu ga menene mubtada, ina yake tahowa a cikin jimlar Larabci, sa'annan menene khabar, sa'annan ta ya ake gane su, a gane mubtada kuma a gane khabar. Abin da za mu magana kenan a cikin wannan darasin, saboda haka sai mu je mu fara. Al-mubtada. Al-mubtada ismun, shi mubtada suna ne, marfu'un, kuma wanda yake karewa da raf'a a ƙarshen shi, fi awwalil jumla, kuma yana zuwa ne a farkon jumla. Wato mubtada a koda yaushe za a gan shi da shi jumla take farawa, sa'annan kuma shi suna ne. Alkhabar, shi kuma alkhabar ismun marfu'un, shi ma dai suna ne mai raf'a, ya kunu ma'al mubtada, amma a koda yaushe yana kasancewa tare da mubtada, jumlatan mufidatan, dan ya bada jumla mai amfani. Wato mubtada shi kaɗai ba zai iya bada jumla mai amfani ba, sai alkhabar ya zo ya taimaka mishi, sa'annan zai iya bayar da jumla wadda za ta yi amfani ko kuma za ta bada cikakkiyar ma'ana. Idan ba ku manta ba, dama mun ce jumla mai amfani ita ce jumlar take bada cikakkiyar ma'ana, kamar yadda za mu gani a cikin misalai masu zuwa. Misalai. A cikin wannan misalan za mu kawo misalai, kamar misali na farko muka ce attufahatu hulwatun. Attufahatu shine mubtada, hulwatun shine khabar, attufaha apple, hulwatun mai zaƙi ce. Za mu ga al'ardu ismun ne marfu'un, suna ne wanda ya mai raf'a kuma ya Walidhalika yusamma al-mubtada, ai saboda ma farawa da muka yi da shi a cikin jumla, shi yasa ake kiran shi mubtada. Wato saboda zuwan da yayi farkon jumla, shi yasa aka raɗa mishi suna da al-mubtada. Saboda dama a Hausance idan aka ce al-mubtada, shine abin da aka fara da shi. To wannan dalilin yasa ake kira sunan da ya zo farkon jumla cikin wannan jumla ake kiran shi da al-mubtada. Wa idza wada'na isba'ana, da za mu ɗauko ɗan yatsan mu mu ɗora alal ithmi thani, akan suna na biyu, misali kamar alhulwa kenan, fi kulli jumlatin, a cikin kowace jumla, sai mu ɗauko yatsan mu mu ɗora akan sunan da ya taho na biyu, wato alhabar kenan. Za mu ga wani abu wanda zai kasance ya sanya muna wani taraddudi a cikin ranmu game da wannan jumla. Misali, idan muka ɗauko shi muka ɗora hannunmu, muka ɗora akan suna na biyu da ke fitowa ƙarshen kalma, fa ahfainahu, sai muka ɓoye shi, an nazarna, daga ganinmu, wato ba ma ganin shi, wa qara'ana hakaza, sai muka karanta kamar haka. Misali, muka ce at-tufaha, as-sura, aljaryu, muka ce kawai at-tufahatu, aful, aljaryu, gudu, muka yi shiru, ba mu kawo habar ba, muka ƙyalewar mu kawai, ba wani habar da muka kawo. Kawai mun ce at-tufaha, mun ce as-sura, mun ce aljaryu, mun ce alqitaru, mun ce an-nazafatu, mun ce al-ardu, mun yi shiru, ba mu kawo habar ba. Fa inna nataharrar, to za mu yi muhawara a cikin ranmu, wa nas'alu anfusana, sai mu tambi kawunanmu, ma sha'anu tufaha? To ka ce at-tufaha, ka yi shiru, ma sha'anu tufaha? Menene sha'anin at-tufaha? Menene sha'anin apple? Apple me yayi? Zaƙi yayi? Ruɓewa yayi? Me yayi? Kaga a nan kana da tambaya. Sannan wa ma sha'anul jaryu? Menene sha'anin gudu? Ka ce gudu, ka yi shiru, to gudu aka yi, waye gudu? Kaga za mu samu muhawara a cikin ranmu. Walakin na idza rafa'ana isba'ana, amma idan muka ɗauke yatsan mu akan wannan suna na biyu na ƙarshe kenan, wa qara'ana hakaza, sai muka karanta shi kamar haka, muka ce at-tufahatu hulwatun, muka ce apple tana da zaƙi, sannan muka ce aljaryu mufidun, gudu yana da amfani ko kuma motsa jiki yana da amfani. Istafadna, sai kaga cewa mun samu fa'ida, sannan fa'idatan tamma, kuma fa'ida cikakka. Za ka ga cewa mun fa'idantu kuma fa'ida cikakka, saboda yanzu mun gane cewa apple ashe zaƙi gare shi, sannan mun gane cewa motsa jiki amfani gare shi. Wallazi afadana huwa al-ithmu thani, kuma wanda ya afane mu shine suna na biyu, fi kulli jumlatin, a kowace jumla. Wa huwa alladhi ahbarana bi halawati tufaha, saboda suna na biyu shine ya bamu labarin cewa apple ɗin tana da zaƙi, wa ifadatul jari, kuma ya nuna mana cewa gudu ko motsa jiki yana da amfani. Wali zalika, shi ma saboda haka ma, yusamma ismu sani habar. A cikin wannan darasin ka fahimci cewa mubtada suna ne kuma wanda ƙarshen shi yake ƙarewa da raf'a, sannan yana tahowa a farkon jumla. Sa'annan ka fahimci cewa habar shi ma suna ne wanda ƙarshen shi yake ƙarewa da raf'a, sa'annan yana tahowa tare da mubtada don su ba da cikakkiyar ma'ana. A cikin wannan darasin za mu duba ne akan jumlatul fi'iliya, mu ga menene jumlatul fi'iliya a cikin harshen Larabci ko kuma a cikin nahawu. Sa'annan ta ya za ka yi ka gane wannan jumla fi'iliya ce ko ba fi'iliya ba ce, kasancewa akwai jumla fi'iliya sa'annan akwai jumla ismiya. Amma a cikin wannan darasin za mu tattauna ne akan jumla fi'iliya, mu ga menene ita, sa'annan mu kawo misalai, daga ƙarshe sai mu je mu tattauna akan albahas. Jumlatul fi'iliya, idan aka ce jumla fi'iliya, to kullu jumlatin tatarakkabu min fi'ilin wa fa'il, dukkan jumlar da ta ƙunshi fi'ili kuma ta ƙunshi fa'ili, tusamma jumlatul fi'iliya, ana ambatunta jumla fi'iliya. Wato da jumla ta ƙunshi fa'ili wanda ya yi aiki da kuma fi'ilin da aikin da aka yi, to wannan jumlar ana kiranta jumla fi'iliya. Al'amthila, misalai. Za mu kawo misalai waɗanda za su ba mu damar ƙara fahimtar me ake nufi da wannan jumla fi'iliya ɗin, ta yadda za mu fahimce ta sosai da sosai a cikin wannan darasin. Saboda haka sai mu je mu duba a cikin misalai Sai mu ga misalan da za mu samu, sa'annan mu ƙara fahimtar wannan karatu. Misali na farko aka ce lama albarqu. Lama albarqu, za ka ga a cikin wannan misalin na farko lama'a fi'ili ne, albarqu fa'ili ne. Domin an ce lama albarq, walƙiya ta haska, kaga haska wannan aiki ne, sannan albarku wanda ya haska ɗin ai ita ce walƙiya. Kaga mun samu fi'ili, mun samu fa'ili, kenan mun samu jumla fi'iliya. Sai misali na biyu, awa zi'bu, kura ta yi kuka. Kaga awa mun samu fi'ilun, azzi'bu mun samu fa'ilun, mun samu aiki da wanda ya aiki. Kaga kenan mun samu jumla fi'iliya a cikin wannan misalin na biyu. A misali na uku kuma, yasqutu thalju, raɓa tana saukowa. Kaga yasqutu yana saukowa, athalju raɓa, raɓa tana saukowa. Kaga mun samu aiki shine yasqutu, mun samu wanda ya aiki shine athalju. Kaga kenan mun samu fi'ilun kuma mun samu fa'il a cikin wannan misalin. Yashtaddul bardu, sanyi yana tsananta, sanyi yana tsananta. Kaga yashtaddu yana tsananta fi'ili kenan, albardu fa'ili kenan wanda ya aiki, saboda sanyi shine yake tsananta. Kaga mun samu jumla fi'iliya tunda mun samu aiki kuma mun samu wanda ya aiki a cikin misalinmu. Sa'annan qadafal warada ko qadafal warada, fure ya tsinke. Kaga mun samu fi'ili kuma mun samu fa'ili. Iqtafa shine fi'ilinmu, alwaradatu shine fa'ilinmu. Kaga mun samu jumla fi'iliya kenan tunda mun samu aiki da wanda ya aiki a cikin wannan misali. Da haka kaga duka waɗannan jumlolin jumloli ne fi'iliya saboda mun samu aiki da wanda ya aiki a cikinsu. Sa'annan dukan wanda ya aikin na ƙarshe za ka gan shi cewa fa'ili ne. Hudul kitab shi ma misali ne wanda yake ya kasance na jumla fi'iliya saboda shi ma akwai aiki kuma akwai wanda ya yi aiki a cikin shi. Muna da fa'il kuma muna da fi'ilun a cikin shi, wato ga fi'ilun ga kuma fa'il. Idan muka duba dukansu za mu ga cewa jumla ce mufida, sa'annan kuma jumla ce fi'iliya. Kada ka yi confusing. Idan muka ce jumla fi'iliya, kada ka ce to ai can baya mun ce kuma jumla mufida. To daga cikin jumla mufida ne ake kuma tacewa sai a fitar da wace ce jumla fi'iliya. Misali, idan muka duba a cikin albahas na'arifu mimma taqaddam, za mu gane daga misalan da suka gabata cewa anna kulla misalin, dukkan misali, min al-amthilati sabiqa, daga misalan da suka gabata, yusamma jumlatun mufida, ana kiran shi jumla mai amfani saboda yana ba da mi cikakkiyar ma'ana. Li'annahu tarkibun yufidu sami'u fa'idatan tamma, domin shi kalmomi ne da aka haɗa waɗanda suke ba mai saurare cikakkiyar fa'ida, wato mai saurare da zarar ya ji zai fahimci me ake nufi da waɗannan jumlolin. Dama shi ake kira jumla mai amfani idan ba ku manta darasinmu ba na jumlatul mufida. To ta nan idan ka duba za ka ga cewa dukansu jumloli ne masu amfani. Sannan wa idza ta'ammalna, idan muka bibiyi hadhihi jumal, waɗannan jumlolin, wajadna kulla wahidatin minha, za mu samu kowace ɗaya daga cikinsu murakkabatun min fi'ilin wa fa'il, ta ƙunshi fi'ili kuma ta ƙunshi fa'ili, ma'ana ta ƙunshi aiki da kuma wanda ya aiki. Dama kuma mun ce dukan jumlar ta ƙunshi waɗannan abubuwan guda biyu ita ce ake kira jumla fi'iliya. To a misalan za ga kowace daga cikinsu ta ƙunshi waɗannan bayanan guda biyu, wato ko kuma abubuwan guda biyu, wato fi'ili da kuma fa'ili, wato aiki da wanda ya aiki. Wali anna kullu jumlatin min hadhihi al-jumal mabdu'atun bi fi'lin, saboda ma kowace jumla daga cikin waɗannan jumlolin ta fara da aiki, shi yasa tusamma jumlatul fi'liya, ake kiran su da jumla fi'liya. Kamar yadda muka yi bayani a cikin wancan, to su ma waɗannan saboda kowace ta fara da jumla, ta fara da aiki a farkonta, shi yasa ake kiran ta jumla fi'liya. A cikin wannan darasin ka fahimci cewa jumla fi'liya jumla ce da ta ƙunshi abubuwa guda biyu, aiki da kuma wanda ya aiki.
Sa'annan ka fahimci cewa ana ambatonta ne da jumla fi'iliya kasancewar farkonta tana farawa da aiki, kamar a ce akala Muhammad ko zahaba Muhammad ko ja'a Muhammad, shi yasa ake ambatonta da jumla fi'iliya.
Subhanallah.
A cikin wannan darasin za mu duba ne a cikin aljumlatul ismiyya. Idan aka ce jumla ismiyya, wato kishiyar jumla fi'iliya kenan. Idan ba mu manta ba, mun ji a cikin darasin jumlatul fi'iliya, mun ji cewa jumla fi'iliya ita ce duk jumlar da ta fara da aiki. To ita kuma jumla ismiyya akasin haka, tana nufin dukkan wata jumla da ta fara da suna, to ana kiranta jumla ismiyya. Kamar yadda za mu gani a cikin wannan darasin, shi ma bayan mun kawo ma'ana za mu cira ta zuwa ga misalai domin mu ga yadda abin yake. Aka ce jumla ismiya kullu jumlatin, dukan wata jumla ta tarakkabu min mubtada'in, wadda aka gina ta daga mubtada wa habar da kuma habar, tusamma jumlatul ismiya, ana kiranta jumla ismiya. Wato duk jumlar da an mubtada wal habar, to jumla ismiya ce. A taƙaice kenan, wanda idan ka fahimci wannan zai maka sauƙi ka gano menene jumla fi'iliya, jumla ismiya, domin dukan wani mubtada wal habar to jumla ismiya ne, kamar da za mu gani a cikin misalai, wanda yake mun riga mun magana akan mubtada wal habar, kuma ka ji menene mubtada, kuma ka ji menene habar. Idan muka zo a cikin misalai muka duba, ma'ana muka ce al'amthila, to za ka ga na farko muna da addaru wasi'atun, gida mai lilwa ne. Idan muka ce gida mai lilwa ne, kaga mubtada ne wal habar. Addar ismun marfu'un, wal wasi'atun shi ma ismun ne marfu'un. Dama mun ce mubtada yakan fara da suna kuma ya ƙare da suna. To kun ga addaru wasi'atun mubtada ne wal habar, kuma jumla ce ismiya. Aljawu mu'tadilun, yanayi daidaitacce ne, shi ma kun ga jumla ce ismiya saboda aljawu suna ne, mu'tadilun kuma labarin shi ne. Kun ga aljawu mu'tadilun mubtada wal khabar ne, sannan jumla ce kuma ismiya. Na uku muna da algubar tha'irun, ƙura tana saukowa. To kun ga shi ma wannan idan muka duba za mu ga cewa jumla ce ismiya, sannan mubtada'u ne wal khabar, saboda dama mubtada'u shine suna da kuma abin da zai zo daga baya ya ba da labarin wannan abin da wannan sunan ya ƙunsa. Sai ash-shari'u muzdahim ko muzdahamun, titi ya tumbatsa, ma'ana an samu cunkoso a titi. Kun ga wannan shi ma mubtada ne da kuma khabar, amma kuma jumla ce ismiya saboda ta fara da suna. Idan muka duba a misali na gaba, at-tariqu dayyiqa, hanya ta matse ko kuma hanya ta ƙuƙunta ta zama ƙarama. To shi ma za ka ga mubtada'un ne wal khabar, sannan kuma jumla ce ismiya saboda mi? Saboda ta fara da suna a farkonta. Dama idan ba ku manta ba, mun ce jumla fi'iliya ita ce duka jumlar ta fara da aiki. To ita kuma jumla ismiya aka san haka, duk jumlar da ta fara da suna ana kiranta jumla ismiya, kamar yadda ake kiran jumlar ta fara da aiki jumla fi'iliya. To ita ma wannan ana kiranta jumla ismiya, dalili da me? Dalili ta fara da suna. Muna da alfa'aratu muhtaba'atun, shi ma za ka ga mubtada'u ne wal khabar, saboda alfa'aratu za ka ga ismun ne marfu'un kuma ya fara a farkon kalma, sannan jumla ce ismiya saboda suna ne ya fara a farkon kalmar. Abinda muke so ku fahimta kenan, dukkan mubtada wal khabar in ka gan shi to jumla ce ismiya. Misali idan muka je a cikin albahas, shine aka ce al'amthilatu sabiqa, misalan da suka gabata yanzu, kullaha, dukkan su idan ka duba za ka ga cewa jumalun mufidatun. Na farko dai jumla ce mai amfani. Za ka ga cewa na farko menene? Jumla ce mai amfani. Sa'annan in ka sake dubawa ka duba kuma, za ka ga cewa dukkan ɗaya daga cikinsu, wa kulla wahidatin minha, kowace ɗaya daga cikinsu, murakkabatun min ismaini, an gina ta ne akan sunaye guda biyu, kamar inda muka ce addaru wasi'atu, gida mai lilwa ne. Kaga gida suna ne, mai lilwa Suna ne. Kaga kenan an samu suna guda nawa? Suna guda biyu kenan. Abin da zaka lura da shi kenan. Na uku kuma, idan ka duba za ka ga cewa awwaluhuma mubtada'un, za ka ga kowanne sunan nan daga cikin su na farkon su mubtada ne, wasani khabar, shi kuma na biyu khabaru mubtada ne, kamar yadda muka karantar a cikin bayani akan mubtada wal khabar. Za ka fahimci cewa na farko mubtada ne, na biyu kuma khabar ne. Sa'annan bayan mun fahimci wannan, za mu ga cewa na biyun khabar ne, sa'annan na farkon mubtada ne, sannan kuma jumla ce mai amfani, wato jumlatul mufida ne kuma mubtada ne wal khabar. To dalilin da yasa ake kiran shi jumla ismiya shine wa li'anna kulli jumlatin min hadhihi al-jumal, saboda kowace jumla daga cikin waɗannan jumloli mabdu'atun bi ismin, ta fara da suna, to tusamma jumlatul ismiya, shi yasa ake ambatonta jumla ismiya, kamar yadda muka sanar a cikin jumla fi'iliya. A cikin wannan darasin ka fahimci cewa jumlatul ismiya jumla ce wadda farkonta ya fara da suna. Sa'annan ka fahimci cewa dukkan mubtada wal khabar jumla ce ismiya, sa'annan kuma jumla ce mufida, jumla mai amfani. Kamar yadda muka nuna cewa dai jumla fi'iliya ita ma ita ce jumla wadda farkonta ya fara da fi'ili, ya fara da aiki maimakon suna. Saboda haka mun gode, a nan za mu dakata. Idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel, kada ka manta ka yi liking na wannan bidiyon. Idan kai mana liking na wannan bidiyon, sai ka yi subscribing a wannan channel saboda samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora su. Bayan ka mana subscribing, kada ka manta ka yi sharing na wannan bidiyo zuwa ga social medias, abokai da dukkanin wani group da ka sani na koyon Larabci, domin ka taimaka ma wannan channel ta girma, ta haɓaka, kuma ya kasance ana samun ta a ko'ina.